Kai, akwai tsuntsayen da suke tashi daga nahiya zuwa nahiya don su yi aure. Eurelami.
Su tafi neman aure.
Eh, in ka karanta wani ilimi, ornithology, ilimin tsuntsaye, akwai tsuntsayen da suke tafiya daga nahiya zuwa nahiya kawai don su yi aure. Eurelami family.
Neman auren ake zuwa ko ɗaura ake zuwa?
Neman auren suke zuwa. Daga can za su nemo matar su yi aure, su ɗauko ta su da ita nahiyar da suke, kamar daga Afirka su tafi North America. Saboda haka zan baka wasu misalan. Akwai lokacin da mata suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce, "Ya Rasulullahi, mu mata me yasa ba mu aure maza huɗu ba, kamar yadda ake cewa namiji ya aure mata huɗu? Mu me yasa ba mu aure maza huɗu ba?" Kaga wannan tambaya ce ta hankali, amma kuma akwai wauta a ciki, domin wanda ake tambaya za a duba. A lokacin mata suna shayar da jarirai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu to su yi auren kuma su ɗauko tsuntsuwa ya uwarsu daga North America ta dawo Najeriya alal misali ko Afirka, ta zauna ta haifi 'ya'yanta a nan ita ma.
Nisan zango.
Haka kai aure fa ba ya tsaya akan musulunci kaɗai ba. Wannan magana da ta yi ta taɓa duniya gaba ɗaya. Wannan magana da ta yi akan aure ta taɓa aure, wato kaman wani kuskure ne ko zunubi da ta yi humanity, duniya gaba ɗaya. Ɗan adam yana aure, aljani yana aure, tsuntsaye suna aure, dabbobi suna aure, ƙwari suna aure. Duk jinsin da ka sani na halitta yana yin aure. Duk jinsin da ka sani na halitta yana yin aure, banda mala'iku. Duk jinsin da ka sani na halitta yana yin aure. Amma ke kin zo kin soki aure. Kai, akwai tsuntsayen da suke tashi daga nahiya zuwa nahiya don su yi aure. Eurelami.
Su tafi neman aure.
Eh, in ka karanta wani ilimi, ornithology, ilimin tsuntsaye, akwai tsuntsayen da suke tafiya daga nahiya zuwa nahiya kawai don su yi aure. Eurelami family.
Neman auren ake zuwa ko ɗaura ake zuwa?
Neman auren suke zuwa. Daga can za su nemo matar su yi aure, su ɗauko ta su da ita nahiyar da suke, kamar daga Afirka su tafi North America. Su yi auren kuma su ɗauko tsuntsuwa ya uwarsu daga North America ta dawo Najeriya alal misali ko Afirka, ta zauna ta haifi 'ya'yanta a nan ita ma.
Nisan zango.
Haka suke yi duk shekara. Eurelami, tsuntsaye. Saboda aure wani instinct ne a jikin mutum, wani nature ne a jikin mutum. Ɗayan gaya maka shagali, a 1957 a Ingila akwai wasu mutane da a scientist da ake cewa neurologist.
Neurologist.
Eh, sun yi experiment na an samu da yawa abin da ake cewa mental disorder, mental disease. Suka yi wa wato marasa lafiya 11,000 experiment 1957. Da suka yi experiment din, sai suka gano ashe mafi akasarin waɗannan mutum 11,000, biyu bisa uku da suka samu ciwon hauka rashin aure ne. Rashin aure ne a Birtaniya 1957.
Wannan Birtaniya.
Birtaniya wannan, Ingila 1957. Ka bincika ka gani. Patient 11,000 suka yi experiment, sun gano biyu bisa ukunsu ciwon hauka da yake damun su rashin aure ne. So da akwai wani hormone a jikinka yana buƙatar partner, hormone ne natural. Idan babu wannan partner, shabali, zai zama abnormal. To shine zaka iya samun mental disorder. Hormone din yana zama abnormal saboda babu partner, to shikenan ka samu matsala. Zaka dinga behaving, ka gane ko, wani iri haka, ka samu mental problem saboda rashin aure.
Kuma dai abin da kai sai kai tunanin daidai ne.
Kwarai kuwa. To kaga health wise, dan lafiyar ka ma kai aure, dan lafiyar ka kai aure, mental health naka, lafiyar kwakwalwarka, dan wannan kai aure.
To wai masu irin waɗannan, ko maza ko a cikin matan, suna iya ƙoƙarin kiyaye kansu ne daga faɗawa?
To ai ba su iya ba. Ai morality ɗinsu, ka gane ko, kyawawan ɗabi'unsu bai kai su iya tsarkake kansu ba. Ai waɗanda suka tsarkake kan nasu ba su yi auren ba, ba ma sa sukan auren. Ba su yi auren ba, amma ba sa cewa wanda ya aure laifi ne ko kuma aure laifi ne. Babu abin da ya dame su, sun dai zauna sun yi rayuwarsu haka. Kamar wani Kirista, Mihaila Tolotos, ya rayu shekara 82 a Athens a Greece. Ya mutu 1938 ba tare da a rayuwarsa ya taɓa ganin ya mace physically ba. Yana cikin wani kogo yana bautar Ubangiji. Bai taɓa ganin ya mace ba physically, halittar ta, a'a, bai taɓa gani ba. Balantana ya san wani abu aure. Yana can yana bautar Ubangiji. Rahibi ne, celibate ne, wanda suke yin bautar Ubangiji saboda dalilin addini ba su yi aure ba. Mihaila Tolotos ya mutu 1938, bai taɓa ganin ya mace ba a rayuwa. Akwai Paul, Saint Paul Bulus, wanda ya kawo addinin Kirista, bai taɓa yin aure ba, amma shi ma kaga bai soki aure ba. Cewa ya ma shi ni ya kamata ku zama kamar ni, ka ku yi aure.
Amma idan ɗayan ku zai ƙone da sha'awa, ma'ana zai yi zina, to ya kamata ya yi aure, saboda ka yi aure ya fi ka ƙone da sha'awa, ma'ana ya fi ka je ka yi zina. Haka ya faɗa, amma shi bai ba, kuma baya suka. So da haka don wani bai aure ba, ka gane, alal misali, wannan ba la'akari ba ne, wannan ba hujja ba ne. A'a, annabi yayi aure, eh, yayi aure, ya ce ya aure, ya aure. To aure yana da muhimmanci, aure yana da alfanu. Amma don wani malami bai aure ba, shi ya jiyo wannan, shi wa kansa wannan, shi ya cutar da kansa, shi zai mutu babu zuriya, shi zai mutu babu ladan auren. Ibn Abbas cewa yi idan mai aure ya yi sallah kamar azhar a cikin jam'i, Shazali, wanda ba shi da aure sai ya irinta sau 1000 zai kamo shi alada. Sau 1000 zai kamo shi alada. Sau daraja aure. To dan wani malami bai aure ba kansa iyo ba, ba abin la'akari ba ne. Annabi ake dubawa kurum, shine madubinmu, shi aka aiko mana, shine shugabanmu. Yayi aure, eh, yayi. Ya ce ai, to ai aure. Ina kai ka, Shazali, aure shine ike halasta jima'i. Dan adam yana yin jima'i a bisa yanayin halittarsa, nature kenan. To amma halastacce shine ta hanyar aure. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fi buɗi ahadukum sadaqatun. Idan ɗayan ku yi mu'amalar aure da iyali, to sadaka ne. Hasabai suke cewa abin sha'awa kuma abin da mutum zai biya buƙata a ce aure ce, to kuma in ya je kuma yayi abin da yake na sabo kuma fa, kaga sadaka ne kenan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma aure shine wato abin da yake kawo ci gaban yare ma, yare na duniya da ka gani sama da 2000 da ake yarawa a yau, aure ya taimaka wajen yada yaren duniya. Alal misali, a shekara ta 695, wato bayan haihuwa Annabi Isa dan Maryama, Larabawa daga ƙasashen wato Jaziratul Arab sun yi hijira saboda rikici da aka ringa na Sunni da Shi'a. Suka yi hijira suka koma Afirka ta Gabas. Da suka je Afirka ta Gabas suka zauna, dama sun saba kai musu irin kayan spices, kamar alal misali kanumfari, citta, masoro, sun saba dama kai musu. So da suka tashi hijira suka tafi can suka zauna a Afirka ta Gabas. Da suka zauna a nan sai suka yi auratayya da wata kabila ana ce mata wa Suwahili. Suwahili. Sai Larabawan suka yi auratayya da Suwahili da suka koma can. To da suka haifa kuma, sai su 'ya'yan da aka haifa sai su ɗauki Suwahili kuma su ɗauki Larabci sai su haɗa, sai kuma wani yare ya fita, Kiswahili. Kiswahili kaga sakamakon aure ne aka fita sabon yare, Kiswahili. Kaman kai da ake ce maka Hausa Fulani, a shekara 1000 da ta wuce Bahaushe daban, ba Fulatani daban. Amma da aka zo aka yi auratayya sai aka samu me? Hausa Fulani. Kaga an samu me? An samu wani identity daban wanda da babu shi sakamakon me? Auratayya. Kaman Turawa ma akwai Saxons, akwai Angles. Da aka zo aka yi auratayya tsakanin Angles da Saxon, sai aka samu Anglo-Saxon. Nan ma sai aka samu development, aka samu Turanci ya fita daga mafi akasarin yaren Germany. Kaga nan ma an samu me? An samu buɗewar yare sakamakon auratayya. Shi kansa yaren duniya aure ya taimaka ya bunƙasa. Aure ba abin wasa ba ne. Addinan duniya 4,200, babu addinin da ya haramta aure. 4,200 addinai a duniya, kowane addini ya ce ya aure, kowace al'ada ta ce ya aure, kuma kowace al'ada da irin yadda take aurenta. Yanzu kaman a India, ka san Sambandam. Sambandam wata al'ada ce a India, idan kun yi aure da mace kamar auren zobe ne, sai dai a lahira za ku rabu, amma a duniya ba a rabuwa. Sambandam kenan, tafiya ce har ƙarshe.
Wannan shine auren zoben ai.
Auren zobe irin nasu kenan, Sambandam culture kenan a India. Su Himba za ka gani kowace al'ada, Samburu, Samurai, kowace al'ada, Zulu, kowane Lamlam Na Vancouver, kowace al'ada za ka ga da irin yanayin aurenta.
Mutuka raba.
Domin me? Domin aure al'ada ce mai ƙarfi kuma addini ya yarda da ita.
To.
Saboda haka zan baka wasu misalan. Akwai lokacin da mata suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Rasulullahi, mu mata me yasa ba mu aure maza huɗu ba, kamar yadda ake cewa namiji ya aure mata huɗu? Mu me yasa ba mu aure maza huɗu ba? Kaga wannan tambaya ce ta hankali, amma kuma akwai wauta a ciki, domin wanda ake tambaya za a duba. A lokacin mata suna shayar da jarirai, Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu to, sai ya sa aka miƙo masa ƙoƙo, sai ba matar da take shayar da jariri ita ta zuba nononta a ciki, ta zuba a cikin ƙoƙo. Sai ce a ba wata ma, ita ma ɗaya ta zuba, a ba waccan ita ma ta zuba, a ba waccan, duk suna shayawa, kowace ta zuba nononta a cikin ƙoƙo. Bayan sun zuba da yawa sai ce a kawo masa ƙoƙon, aka kawo masa. Ita wacce ta tambayar sai ce ita tsaya ki gani. Sai ya ba wacce ta fara zuba nonon, sai ya ce cire nonon ki daga cikin ƙoƙon. Sai ta ce ai ruwa ne ya game da na ƴan uwanta. Ta bi ma ta cire nata, ta ce ruwa ne ya game da ƴan uwanta. Ta uku, ta huɗu, duk gaba ɗayan su kowace ba ta iya cire nononta daga cikin nonon da ya game da na ƴan uwanta ba. Sai Annabi ya ce to da wacce ta tambaye, to kin gani, wannan shine amsar tambayar ki. Yadda ba su iya cire nonon nan kowace ta cire nata ba, ta gane nata ta cire, haka in kin auri maza huɗu kin samu ciki ba za a iya gane uban ɗan ba, ba za a iya gane uban ɗan ba. To da ka aure shine hanya kaɗai da za a gane uban ɗan. Ko da a yanzu da ake yin DNA, ka gane ko, abubuwa su iya rikicewa, ba lallai ne a samu abin da ake so ba, ba lallai ne a samu abin da ake so ba. Shi sa ake son a yi aure. Wannan shine mijinki shikenan, ke ce matarsa shikenan, saboda muhimmancin aure.
Tunda aka gashi DNA din ma in dan ba na abin nan ba ne sai ka ga ya ce ba baban
Sannan To kaga an shiga rigima. An shiga rigima. Ila ta je can, ta tafi Ghana, ta yi harkarta, ta tafi Egypt, ta yi harkarta, ta zo Najeriya, ta yi can. To ina uban yake?
Kaga da auren ba wani.
Da auren an san waye, an san wane ne. Kuma ko da ba su kama ba, a cikin kakanninsa za su kama. Ka gane ko? Kamar yadda wani izo a zamanin Annabi an haifar maɗa baki, ya ce a cikin garken ka na raƙuma babu baki? Ce akwai baki. Ce to daga jikin kakanninsa ne. Jijiya na so take, al'irku da sasu, jijiya na so take, jijiyoyin kakanninsa ne. Ka gane? Chromosomes suka biyo aka haifi baki ɗan kare. Saboda me? Saboda tana da miji. Kai Gazali, Shazali. Saboda mahimmancin aure, scientists suka ce duk macen da bata auren wuri ba za ta gamu da ciwon fibroid. Duk macen da bata aure da wuri ba za ta gamu da ciwon fibroid, ƙari na mahaifa. In ji scientist, ba ni na faɗa ba, scientist ne, tambayi likitoci.
Shine abin da suke cewa fibroids din.
Fibroid, eh, ƙari na mahaifa. Kuma duk matar da bata mu'amalar jima'i to za ta iya gamuwa da ciwon mahaifa, domin mahaifa tana yawo ne a ciki. Idan babu, ka gane, wato sperm a cikin a ciki wanda zai riƙe ta, ai balance na mahaifa, sperm ne yake samar da balance. Idan babu shi mahaifa yawo take, ta yi ta danne zuciya, ta yi ta danne koda, ta danne saifa, ta danne hanta, sai ta samu maka da ciwo. Amma idan da sperm, to shi yake riƙe mahaifa take balance. Ina gaya muku ne scientifically. Saboda ka aure ba abun wasa ba ne. Aure ba abun wasa ba ne, aure abu ne muhimmi. Kuma shi namiji fitinarsa ta yi yawa. A duk sakan ɗaya, ba awa ba, sakan, yana samar da sperm cell 1500 ɗa namiji. So da haka idan bai aure ba akwai matsala. Ita ma mace idan ba ta yi aure ba tana producing oogonia, kwaikwaye su ne mata yawa, akwai matsala. Shi sa Annabi ya ce a aure, Allah ya ce a aure. Amma 'yan activist, 'yan feminist suna ganin aure ba komai ba ne. Aure ku shine komai. Zan baka misali kaɗan. Akwai wata wacce aka taɓa yi a garin nan, Kande Balarabe, 92 93. Ita cewa ta ma, ku malaman Kano in kun isa a faɗa mana aya a Ƙur'ani inda aka ce aure wajibi ne, aure tilas ne, a gaya mana ilimi in an isa.
Ta bincikenta bata gano ba.
Saboda fitsara ta ɗauki ɗan kwali ta yi kwarkwaro, ta yi ciko Morocco, ta murza shi, ta ce ƙalubalenku maza, kallabi tsakanin rauna, ma'ana mace a tsakanin rawani, mace a tsakanin maza kenan, ma'ana ku ba mu guri maza.
A Kano nan?
A Kano. Ta yi cin mutunci.
Wannan Kano.
Ta yi fitsara. To An samu malamai a lokacin, Allah saka musu da alheri. Akwai Sheikh Umar Sani Fagge, akwai Sheikh Yusuf Uba Mandawari, akwai Sheikh Yahaya Faruku Cedi. Malam, waɗannan malaman guda uku, Allah ya saka musu da alheri. Muna yara su suka sa mana kishi na musulunci, suka sa mana karsashi, suka sa mana azama akan addini. Waɗannan malaman, da Malam Umar Sani Fagge da Malam Yahaya Faruku Cedi, kamar tagwaye ne na malamai samari a lokacin. Su mutafannin ne na ilimi, kuma duk abin da ya zo yana taɓa musulunci, wallahi ba su ƙyale abin ba sai sun yaƙe shi. Ba na mantawa, ina yin rubutu a lokacin, ina kawai Malam Umar Sani Fagge akan Better Life Program, Better Life Program 88 89, sun ragargaje su. Haka Malam Yahaya Faruku Cedi, Allah ya albarkace su, sun yi wa musulunci taimako, mujahidai ne. Shi kuma ɗayan, Sheikh Yusuf Uba Mandawari, shi kuma muhaddisi ne wanda a zamaninsa a Kano ba shi da, ka gane, sa'a a magana hadisi, imamul muhaddisuna ne Sheikh Yusuf Uba Mandawari. Su biyan Allah ya karɓe su, da Sheikh Yusuf Uba Mandawari da Sheikh Yahaya Faruku Cedi, Allah ya sa su aljanna. Sai ɗayan shi yanzu yake ci gaba, a Sheikh Umar Sani Fagge, Allah ya ƙara masa lafiya. To waɗannan sun yi jihadi akan ita Kande Balarabe.
Me ya faru?
Ai ragargaza ta suka yi, ai sai da suka sa wannan bakin nata ishiru na rashin kunya, wannan bakin nata mai wari, mai taɓa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ta cakare aure, ita ba ta son aure.
Kuma har yanzu ba ta yi aure ba ko?
Ai ina jin ma ba ta duniya. Ka san mata iri uku ne fa. Akwai da mazan ma, akwai misogynist, waɗanda ba sa son ya mace, namiji ne amma baya son mace. Akwai misogamist, shi kuma namiji ne ko mace, amma shi kuma aure ne baya so ko ba ta so. Akwai kuma misandrist, su kuma mata ne amma ba sa son namiji.
Ba sa son sa a sha'awa ko ƙaunarsa ce ba sa yi?
Wato su namiji ne ba sa so a sha'awa. Suna da wannan ciwon na misandry, ba sa son ɗa namiji a sha'awa. Ka gane? Mental disease ne, misogyny, misogamy, misandry. Amma duk annabi ya hana, domin akwai lokacin da wani sahabinsa Usman bin Ma'azun ya ce, "Ya Rasulullahi, saboda ibada zan wato cirewa kaina mazakuta, ma'ana zan dandake kaina." Annabi ya ce haramun ne, kar kai. Ka ga dandake kanka shikenan ai. Annabi ya ce kar kai. Allah kuma ya gaya mana subhanahu wata'ala a Qur'ani, fa in karhitumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kasira. Idan kuka ƙi mata, to kun ƙi wani abu ne wanda Allah ya sanya alheri mai yawa a cikin sa. Haramun ne kin mata, haramun ne kin mata. To ita ina jin tana da wannan ciwon na wato misogamy da misandry, kin aure da kuma kin maza. So da ka tafi karata su kuma waɗannan malaman guda uku suka diran mata, suka wayawa da samari maza da mata kai a zamaninta, domin za ta hure wa jahilai kunne su bi ta, kamar yadda ita wannan ta faɗa, wasu jahilai, ka gane ko, za su iya binta bisa rashin sani, bisa kuma rashin dalili. Suka yi kace-kace da ita. Ba na manta shi ma Sheikh Malam Nasir Kabara Shazali, doki ya hau ije gidan gwamna, ice wa gwamna, gwamna ya gaishe shi, gwamna mai girmama malamai ne, ina jin Kabiru Gaya ne. Ice iman mazauni ya zauna. Ice a shi ba zama ya zo ba, shi zuwa ya yi ya gaya gwamna ya yi maza maza ya cire matan nan daga mukaminta. Ina jin kwamishina ce ma ko famanan sakatare a lokacin. Ya yi maza maza ya cire ta, ya gaggauta cire ta daga mukaminta. Sheikh ma Nasiru ya gaya masa, ice idan ba haka ba, duk fitinar da ta faru a Kano, ni Nasiru ni zan haddasa ta. Wallahi gwamnan da yake mai jin magana ne, washe gari ya cire ta daga mukaminta. Da sun yi jihadi fa, sun taimaki addinin musulunci. To ni zan ba ta ansar, wataƙila a lokacin wancan wanda bata ji ba, ko tana raye ko ba ta raye. Ta ce a ina ne a Ƙur'ani aka ce aure tilas ne? Ka san akwai malaman da suke faɗa wa mata, ai aure ba dole ba ne in za ki iya kare kanki. Ku daina ba su ƙofa, ku daina ziga su. Wallahi in kuka ba su fatawa suka je suka lalace, Allah zai tambaye ku.
Ku gaya musu ko da aure ba wajibi bane, to kuma ku gaya musu alal misali muhimmancin aure, muhimmancin aure. Amma ku daina gaya musu sakaka kawai, ai malam wane bai aure ba, malam wane bai aure. To in malam wane bai aure ba, mu ina ruwan mu? Ba mu la'akari da malam wane ba, mu da annabi muke la'akari. Yayi aure ko da aka da shi zamu yi la'akari, ba ruwan mu da malam wane bai aure ba, ba hujja bane. To ina gaya maka, Qur'ani ya ce ayi aure, kuma ya nuna aure ma wajibi ne kai. Bismillahir rahmanir rahim. Suratu anzalnaha, sura wacce muka saukar, wa faradnaha, muka wajabta ta, wa anzalna fiha, muka saukar a cikinta, ayatin, ayoyi, bayyinatin, wato baro-baro mabayyana, la'allakum tazakkarun, wataƙil kwa sami gargaɗi, kwa wa'azantu. To gashi nan ayar abin da ta faɗa, faradnaha, mun wajabta duk abin da yake cikin wannan sura, Suratul Nur kenan. Allah ya ce duk abin da yake cikin wannan sura mun wajabta shi. To ka duba kuma aya ta 32, Allah ya ce wankihul ayyaman minkum wasalihina min ibadikum, ku auri mata gwagware daga cikin ku da kuma salihai daga cikin ku, yi aure. Allah ya ce a aure a cikin kuma sura da ya ce ya wajabta ta, ya farzanta ta. Ka kenan aure wajibi ne bisa la'akari da fidda dalili da wannan sura ta Alkur'ani. Sana ku gaya musu gaskiya, su yi aure. Allah yana gaya mana a cikin sura ta 30 aya ta 21, wa min ayatihi, and among his signs, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, he created for you mates for yourselves to be your wives, litaskunu ilaiha, that you may dwell in tranquility with them, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, and we made between you love and compassion. Inna fi zalika, in that, la'ayatan, there is sign, liqaumi yatafakkarun, liqaumi yatafakkarun, to the people that reflect thought. Kaji fa, daga jikin kuma an halitta muku mataye don ku. Allah ya ce don me? Ku samu nutsuwa, ku samu ƙauna, ku samu kuma jin kai. A cikin wannan ma'ana magana aure akwai me? Akwai aya ga ma'abota hankali. Ka kenan duk wanda bai ɗauki darasi daga aure ba, ba mai hankali bane. Haka Allah ya gaya mana in chapter 4 verse 1, Sura An-Nisa kenan, sura ta 4 aya ta 1. Allah yana cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. O mankind, fear your Lord who created you from a single soul, wa khalaqa minha zawjaha wa basa minhuma rijalan kaseeran wa nisaan, wa taqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. O mankind, fear your guardian Lord who created from a single soul, and out of that soul he created his mates, and out of that two he scattered male and female all over the world, world population kenan. Wa taqullaha allazi tasaaluna bihi, and fear Allah in whom you ask earnestly, wal arhama, and the womb that bore you, da ma mahaifar da ta haife ku, baba ka kenan. Inna Allah, verily Allah, kana alaikum, over you, raqiban, is watchful. Allah yana kiran ku ne nan ma akan me? Akan yanda ya halicce ku daga mace da namiji ta hanyar me? Ta hanyar aure. Ta hanyar aure. Aure shine sila halitta, ta hanyar aure aka halicce ku. Can ma kuma a Sura Hujurat chapter 39 verse 13, nan ma Allah ya faɗa, ya ayyuhan nasu, O mankind, inna khalaqnakum, verily we created you, min zakar wa unsa, from a single piece of male and female, waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, and we made you into nations and tribes, lita'arrafu, that you may recognize one another. Inna akramakum, verily the most noble of you, inda Allah atqakum, in the sight of Allah is he the most righteous. Aure ake magana. An halice ku kabilu, an halice ku yare daban-daban, an halice ku jinsi daban-daban don ku girmama juna ta hanyar me? Ta hanyar aure. Kai, wasu malaman ma cewa suka yi wala qad karamna bani Adam, ana nufin aure kenan kawai. Wala qad karamna bani Adam, Allah ya ce haƙiƙa, verily we have honored the son of Adam, a haƙiƙa mun girmama ɗan Adam. Wasu malaman ma cewa suka kawai anan ana nufin an girmama shi, aure ake nufi anan, aure ake nufi anan.